Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, yau na yi kicibis da Alhaji Murtala, wanda shine mutum na farko da ya fara fassara a Ƙur'ani zuwa yaren Igbo. Alhaji Murtala, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Now, za mu so ka gabatar da kanka, you just give introduction of yourself and the project itself.
My name is Sheikh Muhammad Muritala Chukwuemeka Ohaji Madu. I'm from Imo State, Orlu local government. This Quran, we want to use it to spread Islam in eastern part of Nigeria. At least if we can see it like 3 million in Igbo land, at least many people will understand Islam through the way. So we're seeking of the partnership and the assistance of this work so that we can be able to go forward. So may Allah reward us, may Almighty Allah guide us, Almighty Allah answer the prayer.
So Alhaji Murtala kenan, wanda ya fassara Ƙur'ani zuwa yaren Igbo, kuma shine fassara ta farko. Bayanin da yake yi, abin ya yi mun daɗi, ya burge ni sosai, kuma ya tuna mun da mutuna da irin gwagwarmayar da a yaren Hausa shi ma ya fuskanta. A baya babu Ƙur'ani zuwa yaren Hausa, sai zuwan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shine wanda ya fassara Ƙur'ani zuwa yaren Hausa. So wannan shi ma kun ga na Igbo kenan, kuma muna fatar jama'a za su ba da haɗin kai, su tallafa, su sa hannu da ƙarfin gwiwarsu domin ganin cewa an yaɗa addinin Musulunci ya shiga a ko'ina, kamar yadda Allah Madaukakin Sarki yake faɗa mana cewa Allah bai aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga yaren Hausa ko kabila Hausawa ba, yace wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka nan Ibo ma ba a cire su gefe ba. Za mu sa number wayan shi, wanda yake da niyya zai iya kira shi, ya tuntuɓe shi, ya ji hanyoyin da za a bi domin a sa hannu a kuma taimaka domin wannan aiki ya taimaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha.